A yammacin Lahadin nan da ta gabata, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya kai gaisuwar ta'aziyar rashe-rashen da aka yi wurare daban-daban a ciki da wajen garin birnin Kebbi domin jajantawa ga iyalan da suka rasa masoya waɗanda Allah Subhanahu wata'ala ya karɓi rayukansu a 'yan kwanakin nan. Mai girma gwamna Nasir Idris ya fara da ta'aziyar Hajiya Halima a Makerar Gandu.
Mun zo ne domin mu yi wa 'yan uwa da abokan arziki da gaisuwa a tsohuwarmu wadda Allah ya karɓa, da yake ko da abin ya faru ba ni nan. Kuma da ga ya dace mu zo mu ɗauki wannan nauyin. Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta, Allah ya rahamshe ta, abin da ta bari baya kuma Allah ya ishe su. Su wannan shine makasudin zuwa mu wannan gidan.
Daga nan ya zarce zuwa gidan marigayi Alhaji Altine Mambo, inda a nan ma ya yi ta'aziyar rasuwar Hajiya Amina Altine Mambo.
Dama makasudin zuwa wannan gidan shine saboda rabuwa da aka samu na tsohuwa da aka yi babu nan, da muka ga ya kamata mu zo domin mu ɗauki wannan nauyi. Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta, Allah ya rahamshe ta, abin da ta bari baya kuma Allah ya ishe su. Su wannan shine makasudin zuwa wannan gidan.
Mai girma gwamna Nasir Idris ya kuma kai gaisuwar ta'aziyya zuwa gidan marigayi Alhaji Malami Bunza, tsohon magajin Rafin Gwandu, inda a can ma ya yi ta'aziyar rasuwar Hajiya Hauwa Malami Bunza, wadda Allah Subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwarta 'yan kwanakin nan.
Wannan gida mai albarka shi ne domin mu yi gaisuwa na tsohuwa wadda Allah ya karɓa kwanan nan. Ko da abin ya faru ba mu nan, muka ga ya dace mu zo domin sauke wannan nauyin. Allah Ubangiji ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta, Allah ya bada haƙuri, Allah ya rahamshe ta, abin da kuma ta bari baya Allah ya ishe su. Su wannan shi ne makasudin zuwa.
Daga ƙarshe gwamna Nasir Idris ya kai gaisuwar ta'aziyyar Malam Abubakar Ɗanjiya a garin Gwadangaji.
Makasudin zuwan mu shine domin mu sauke nauyi na rasuwar da aka yi na dattijo. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya rahamshe shi, kuma abin da ya bari baya Allah ya ishe su. Su wannan shine makasudin zuwan mu wannan gida.
Haka zalika, 'yan uwan mamatan sun yi godiya matuƙa ga gwamna Nasir Idris saboda nuna musu so da ƙauna da ya yi na zowa da kansa domin yi musu ta'aziyya. An kuma gayyaci malamai daban-daban domin yi wa mamatan addu'ar neman gafara ga Allah Subhanahu wata'ala. Ƙarshen rahoton kenan daga fadar gwamnatin jihar Kebbi, Shatima Aliyu Haliru, Ƙauran Gwandu Television.